أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a kan abin da ya shahi haruffa, wato koyon ƙidan babbaƙu da mutum za ya koyi karatu da rubutu na Larabci. Darussan da suka gabata mun yi bayani akan tanwin, wato yadda ake haɗa a fataha biyu da kasara biyu da damma biyu. Mun ji yadda ake yin misalansu. A yau za mu tashi akan har wato abin da ya shahi abu na maddi kenan, darasi na maddi. Maddi shine abin da yake sa ka ja harafi. Yanzu misali, idan aka ce alfun fataha a, tana ita kaɗai alfun, amma in maddi ya zo bayanta sai ya ja ta, ta tashi daga a sai ta zama a. Yanzu idan ba'un ce aka ce ba'un fataha ba, idan maddi ya zo bayanta sai ya ce ba. To irin wannan kenan maddi, abin da yake ja ya yi tsawo, a tsawaita kalma ko harafi. To shine ya ce alwahdatu thalithatu almudud. Abinda za a karatu a babi na uku shine wato maddi kenan. Qa'idatu lil maddi bil alf, wato maddi na alfin za mu yi. Akwai na kas abin nan na ya'un, akwai na damma. Haruffan maddi guda uku ne, wato shine alfun, wawun, ya'un. To sai mu fara daga farko kenan. Shine yake cewa alfun bil maddi a, kaga ga maddi nan mai tsawo, wannan shi ake ce ma maddi. Alfun bil maddi a, nan ba fataha bace za ta baka a, zai baka a, za ka ja shi da ɗan tsawo kaɗan. Sai ka zo ba'un fatha ba bil maddi ba, ba'un fatha ba bil maddi ba, ta'un fatha ta bil maddi ta, tha'un fatha sa, ga fatha sama, bil maddi sa. Wannan shine maddi alfun, gashi nan mai tsawo, bil maddi sa. Jimun fatha ja bil maddi ja, ha'un fatha ha bil maddi ha, kha'un fatha kha bil maddi kha, dalun fatha da bil maddi da, zalun fatha za bil maddi za. Kaga idan ka ja kana yana da bambanci da ka ce za. Misali an ce zalun fatha za, amma tun da maddi ya zo zai baka za, za ka ja magana. Ra'un fatha ra bil maddi ra, zayun fatha za bil maddi za, sinun fatha sa bil maddi sa, shinun fatha sha bil maddi sha, sadun fatha sa bil maddi sa, dadun fatha da bil maddi da, ta'un fatha ta bil maddi ta, za'un fatha za bil maddi za, ainun fatha a bil maddi a, ghainun fatha ga bil maddi ga, fa'un fatha fa bil maddi fa, qafun fatha qa bil maddi qa. Nan sun ma manta ba su sa fataha ba. Gashi za ka ce qafun fatha qa bil maddi qa, nan ba a sa fataha ba, amma sun manta ne, ga inda take fataha, to nan ma sai ka sa fataha. To wannan shine abin da muke magana. To sai mu zo harafi na kafin, gashi nan kafin fatha ka bil maddi ka, lamun fatha la bil maddi la. Nan lamun ce da kuma alfun, shine lam alif ko lam alif. Lamun fatha la bil maddi la, mimun fatha ma bil maddi ma, nunun fatha na bil maddi na, wawun fatha wa bil maddi wa, ha'un fatha ha bil maddi ha, ya'un fatha ya bil maddi ya. To kaga wannan huruful mudud na alfun. Sai ka zo nan a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, za, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, Wa, ha, ya. To haka mutum za shi kenan ya karanta su da wannan, kana jan su suna tsawo kenan. Sai mu zo ga misalai nan ƙasa. Yanzu mun ji yadda ake karanta su. To misali shine zai baka nan tadrib, tadribatu alal maddi bil alf. Yanzu gashi nan misali za mu gani a ƙasa nan. Yanzu idan ka zo sai ka ce alfun fatha, alfun bil, idan za ka yi abun nan ka ce alfun bil maddi a farko kenan, sai ka ce ba'un fatha ba, a ba. Ka gana a ba. Kha'un fatha kha bil maddi kha, lamun fatha la, khala. Ta'un fatha ta bil maddi ta, ba'un fatha ba, ta ba. Sa'un fatha sa bil maddi sa, ba'un fatha ba, sa ba. Kaga wannan yana sa ana jan magana. Nan ka ce a, nan ka ce kha, nan ta, sa, nan kuma ba'un fatha ba bil maddi ba, ta'un fatha ta, ba ta. Jimun fatha ja bil maddi ja, dalun fatha da, ja da. Duka haka mutum zai tayi da su har zuwa ƙarshe da irin wannan misalan. Kaga nan sai ka ce hana, faƙa, sada, zaka, rana, zada, saƙa, hana, kana, daƙa, tala, ada. Duka misalai ne akan wannan. Gara, nama, sada, ƙada, sana, lana. Ya zo bakin lamu ya tsaya da shi. To wannan duka dai misali ne game da wancan abu da muka ji na maddi. To bari mu zo ga wanga na ƙasa, tadribu shi ma na biyu. Sai ka zo alfun bil maddi a, sa'un fatha sa, ra'un fatha ra, asara. Ba'un fatha ba bil maddi ba, lamun fatha la, ghainun fatha gha, balagha. Ta'un fatha ta bil maddi ta, ba'un fatha ba, ainun fatha a, ta, taba'a. Jimun fatha ja bil maddi ja, ha'un fatha ha, dalun fatha da, jahada. Sinun fatha sa bil maddi sa, fa'un fatha fa, ra'un fatha ra, safara. Kaga duka wannan kana jan kalmomin athara, balagha, taba'a, jahada, safara, khalafa, da'aba, zakara, sadaqa, shahada, yuqaribu. Kaga nan yuqa wurin ƙafin yuqa, wato in ka zo ka zo ya'un damma yu, qafun fatha qa bil maddi qa, ra'un kasra ri, da ba'un damma bu, yuqaribu. Kaga yuqaribu, qakin nan maddi ce. Nan ma ya'un damma yu, ha'un fataha ha bil maddi ha, jimun kasra ji, ra'un damma ru, yuhajiru. Kaga ha'un maddi. Ya'un damma yu, fa'un fatha fa bil maddi fa, ra'un kasra ri, qafun damma qu, yufariqu. Kaga nan ma fa'un maddi tana tare da alfun maddi, yufariqu. Ya'un damma yu, nunun fatha na bil maddi na, qafun kasra qi, dadun damma du, yunaqisu, yunaqisu kenan nunun bil maddi. Ya'un damma yu, ghainun fatha ga bil maddi ga, mimun kasra mi, ra'un damma ru, yughamiru. Nan ma ghainun maddi, yughamiru. Sai ka ce yuzahiru, yu'ahidu, yukatibu, yula'ibu, yumani'u. Duka misalai ne. Kaga mun kawo ƙarshen wannan na abun nan. To wannan mun kai ga misali guda biyu kenan an ƙare shi. Nan na darasi na gaba ne, sai mu bar shi bakin haka, sai mu zo mu dawo ga asalin inda muke. Dawo ga maddin da muke a kan shi, wancan tadribu mun gan shi, tadribu guda biyu, misalai guda biyu, na ɗaya da na biyu, duka mun ga yadda suke. Kenan dai a abin da mutum zai lura shine wannan harafi idan ya zo yana jan harafi, wannan ɗan layin yana jan harafi ne, kalma tana tsawo ko magana da kake yi. A madadin nan ba'un ta zama fataha ba, to in ya zo da ita a nan baya aka sa ta sai ta zama ba. Wannan shi ne ƙarshen darasin mu insha Allah.